Hadisin Ibn Umar kuma ya ce manzon Allah ya ce inna Allah yadni yudni almu'mina fayad'u alaihi kafnahu wa yasturu. Wata ranar kiyama Allah zai kusanto da mumuni haka, zai kusanto da mumuni, sai Allah ya kusanto da shi, sai ya sanya sutura. Kun san sutura ai? A sanya mayafi, Allah zai sanya labule. Za ku yi labule da Allah. Mumuni ne kadai zai iya labule da Allah. Fa yaqulu, irin me yake cewa da Hausa, za mu sa labule ko? Eh, to za ku sa labule da wa? Da Allah. Zai kira ka. Kiyama ne fa, gashi hisabi za yi, amma Allah zai ce wani zo, zo, za mu sa labule da kai. Fa yaqulu, sai Allah ya ce at-ta'rifu zambu kaza, zambu kaza, at-ta'rifu zambu kaza. Sai Allah ya ce mishi shin ka san zunubi kaza da ka aikata rana kaza ga watan kaza? Ka tuna ka aikata kaza? Ka tuna ka aikata kaza? Fa yaqulu, sai wannan bawa sai ce na'am ay rabbi, warai na aikata. Hatta iza aqarruhu bi zunubihi, sai Allah ya ƙirga masa yawan zunubansa, ya tabbatar da ya aikata. Wara annahu qad halaka, a lokacin gaba ɗaya zuciyar shi ta gama bugawa, ya riga ya gama tabbatar da ya halaka. Qala, sai ya ce sai Allah ya ce masa kwantar da hankalinka, qad satartuha alayka fid dunya, ai yadda na rufa maka asiri a duniya ba wanda ya san kayi sai ni, ban tona maka asiri ba, to wa ana aghfira halakal yawm, yau kuma zan rufa maka asiri, na yafe maka. Ba wanda yake da wannan saiwa sai mu. Kai ka sani akwai abin da kake da yawa wanda Allah yake bayyana ma jama'a, kuma Allah ya iya bayyana ma jama'a ne saboda yana so ya rufa maka asiri wa. Amma akwai abin da mutum yana yi, ya san yana yi, kuma ya san Allah zai masa hisabi, kuma shi kanshi ya san bai jin daɗin abin da yake yi din, amma kuma yana yi. Tare da haka kuma yana kula da dokokin Allah, amma akwai inda kafafuwan shi ya zame da yawa, amma sai Allah ya rufe, ya ƙi barin jama'a su san yayi. Tare da haka bayan Allah ya rufa masa asiri a nan duniya, Allah zai ce to a nan ma zan rufa maka asiri, ba wanda zai san kai, kuma na yafe maka. Ka san babu tonan sililin da ya kai Allah ya tona maka asiri a nan kuma ya tona maka asiri a can. Sai Allah ya ce fayu'di kitabahu hasanatuhu, kitaba hasanatu, sai Allah ya bashi littafinsa na kyawawan ayyuka. Wa ammal kaffara, wa ammal kuffar wal munafiqun, duk wanda kuma ya san shi kafiri ne, kaman kafirai da munafikai wanda suke munafintan Allah, suke munafintan manzon Allah, suke yin munafinci tsakaninsu da yan uwansu, fayunadi bihim ala ru'usil khalaiq, sai Allah ya kira su cikin tsakiyar mutane. Haula illazina kazabu ala rabbihim, sai Allah ya nuna sai ce wa'innan su ne suka ƙaryata ubangijinsu. Ala la'anatullahi ala zalimin, tsinuwan Allah ta tabbata a kansu. Bayan an yi haka sai a yi wulgi da su cikin jahannama. Kaga bayan tonan asiri gawa sai ga shiga wuta. Duk wanda yake da siffan munafinci sai ya kunyata a lahira. Wallahi duk wanda ya tattara siffan munafinci ya kuma kulla ta cikin zuciyarsa, babu shakka sai Allah ya kunyata shi ranar kiyama. Kuma duk wanda ya zamanto yana bin aibin wani kuma so yake dan uwansa musulmi ya kunyata, to ko shakka babu sai Allah ya kunyata shi a duniya, kuma sai ya kunyata shi a lahira. Duk wanda kuma so yake dan uwansa musulmi asirinsa ya rufu, kuma ƙoƙari yake ga ya rufa ma dan uwansa asiri a dukkanin abin da yake, to ko shakka babu Allah sai ya rufa masa duniya da lahira. Wannan sunnar Allah ce, kuma Allah baya canza sunnarsa. Walan tajida li sunnatillahi bi tabdila, Allah baya canza sunnarsa. To a koda yaushe ana son musulmi su sifanta da sifar da Allah yake so sifanta da shi, shine ƙoƙarin sifanta da sifa ta mumuni, dan ba wanda Allah ya magata irin mumuni, babu shi. Zai yi zunubi Allah ya ce na yafe, kuma Allah ya rufa masa asiri, ya buɗa masa, ya rufa masa asiri nan duniya, ya kare shi daga sharrin makiya, kuma lahira ya rufa masa asiri. Babu wanda yake da wannan gatan sewa sai mumuni. Dan har Allah yana gaya ma mala'iku, yana cewa akwai abin da ina ban taba jin wani abu da nake son in aikata ya zama dole sai na aikata ba, kuma yana damuna, ba na so yi kuma amma ya zama dole ne. Aka ce Allah menene ne? Ya ce babu kaman karɓar ran mumuni. Na san bai so in karɓi ransa, amma dole sai na karɓa, amma kuma karɓar ran shi ya fi alheri gare shi.
Saboda kowa in aka ce mashi mutuwa dole zaka ji me ranka yayi ba daɗi ko? Har ma zaka ji wani saboda dattan munafinci da tsageranci in ka mashi magana mutuwa, a ce ana zaune lafiya, ana zaune lafiya, ka kama da magana mutuwa, wai ka ji ana zaune lafiya. Kai, Allah ya kyauta. Ai duk wanda baya so a mashi taɗin mutuwa to akwai alamar matsala a tare da shi, zai mummunan ƙarshe. Saboda in an tuna maka mutuwa shi zai sa ka ji cewa ya kamata ka gyara. Kuma ita mutuwa tana da wata ɗabi'a, idan ta dimfaru lokaci tana kwasa, ta ɗauki wannan, ta ɗauki wannan, wata sai ka ji ta yi shiru kamar ba ta. To duk da ka ji ta yi shiru da to akwai matsala. Idan ta tashi dawowa to wataƙila da kai za a hana. Wallahi akwai matsala. In ka ji ta yi shirin da sai ga wani lokaci a jera sati ana mutuwa a unguwa ko wata, sai ka ji an ce can wani ya mutu, can ma wani ya mutu, sai ka ji gaba ɗaya kai za ka bar ranar ba za ka kwana ba. Sai an kwana biyu sai ka ji waya kowa ya ci gaba da harkokin shi. To in ta tashi dawowa akwai matsala, za ta yasa da yawa. Kuma tana da wata ɗabi'a, in ta ga dama ta fara ɗiban tsofaffi, ta yi ta ɗiban tsofaffi, ta ɗiba, a ce wannan shekarar ko tsofaffi ke ta mutuwa. Wani lokaci ta koma kan matasa, na wancan tafi auki, ta fara ɗiban matasa. Wani lokaci ta koma yara ƙanana, wani lokaci ta koma mata. Haka kowane irin lokaci da salon da take zuwa. Wani lokaci ta koma kan sarakuna, nan ma ta waiwaye su. Haka take yi, haka take yi, ba don kuma saboda ta zama wa wa'azi. Ba shine Allah ya ce Allah zai khalaqal mauta wal hayata me liyabluwakum ayyukum bi ahsana amala. Allah ya sa mu cika da imani.